نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 3 ga watan Rabi'u Awal ko a Rabi'u Thani, ga Rabi'u Thani ko Rabi'u Akhir, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 6 ga watan 10 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa, a inda muke karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min takbiri ila taslimi ka annaka taraha, littafin da ke mana bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kambara harama har zuwa sallama kamar kana ganin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 40 daidai. Na'am. Idan uwa ba su manta ba, za mu tashi inda malam yake mana bayanin shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da ya shahi ƙiyamun laili, sallah annan Muhammad sallam ta dare ko, wanda inda muke shine malam yake cewa wa ma kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli laila kullahu illa nadiran. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kasance yana sallayar dare baki ɗayan shi ba illa nadiran, sai ɗan kaɗan a wani lokaci na rayuwar shi. Muna fahimta kenan ba shirya annab ce ba a yi ta ƙiyamun laili tun farkon dare har ƙarshen dare. Muna fahimta ko? Kamar yadda mu kuma nan muna yawan yi a azumi, musamman goman ƙarshe, kamar yadda annan Muhammad sallam yana ƙara ƙoƙari a cikin goman ƙarshe ko? To amma za ya dare baki ɗayan shi ba shirya ba ne na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai wani ɗan lokaci kaɗa a rayuwar shi. Mala ya ce faqad raqaba Abdullahi bin Khabbab bin Arat radiyallahu anhu. Hakika babban sahabi mai suna Abdullahi bin Khabbab bin Arat ya sama annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ido lokacin da yake wata sallah. Wa kana qad shahara Badran. Wannan sahabi Abdullahi bin Khabbab babban sahabi ne, saboda cikin sahabbai wanda suka yaƙin Badar, mai Allah ya ce musu? Allah ya yahe musu duk abin da suka yi, an rahe littafin su na rubutu, kawai su direktama aljanna za su tahiya. Shi yasa ko cikin sahabbai aka zo ana wasu hukunce-hukunce, daga an ce wani ya je yaƙin Badar, to shi yana da wata alfarma wadda bata shahi sauran ba. Mu je mu karanta mu ga yaƙin Badar ya faru. Allahu akbar. Sahabbai kenan, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Ya ce ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce, sai ya ce, sai yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko yake cewa Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lailatan kullaha. Ai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya sallaci dare baki ɗayan shi tun farko har ƙarshe. Wa fi lafzin, a wani lafazi, fi lailatin sallaha kullaha. Annan Muhammad sallam ya yi sallah a wani dare da ya raya daren baki ɗayan shi, hatta kana ma alfajir, har sai da annan Muhammad sallam ya haɗa ƙiyamun lailin shi da sallah asuba. Kamar yana ida ƙiyamun laili kuma aka yi kwanci ne aka yi sallah asuba, kamar yadda yanzu muke yi ko? Ya ce falamma sallama, lokacin da annan Muhammad sallam ya sallame min salatuhu, daga wannan sallar tashi, qala Khabbab, qala lahu Khabbab, sai Khabbab ya ce mishi, ya Rasulullah, ya manza Allah, bi abi anta wa ummi, na sadaukar da mammata da babana a gare ka. Laqad sallaita laylatan salatan ma ra'aituka sallaita nawiha. Ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ka sallaci daren nan baki ɗayan shi, ka yi wata sallah a cikin wannan dare wadda ban taɓa ganin ka yi ta ba. Kaga wannan yana nuna annan Muhammad sallam bai raya dare baki ɗayan shi ko? Dan sahabin ya ce bai taɓa ganin annabi ya yi irin wannan sallar ba. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi, ajal, haka ne. Annabi ya ce innaha salatul ragbi wa rahab, sallah ce wadda take mi ta kwaɗayi da kuma ta mi roƙon wani alkhairi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yaya? Ya ce wa inni sa'altu rabbi azza wa jalla salasan. Annan Muhammad sallam ya ce na roƙi Ubangiji na mai abubuwa guda uku. Ya ce salasa khisal ko abubuwa guda uku. Ya ce fatani isnataini, sai annan Muhammad sallam ya ce Allah ya bani guda biyu, wa mana'ani wahid ko ya hana mini mi, Allah bai bani guda ba. Allahu akbar. Kaga wannan yana nuna mana in mutum na da buƙata me yake yi? Tashi yake ta ƙiyamun laili ko? To ga annan Muhammad sallam shi karan kanshi wanda an yahe mai gaba da baya, amma yana da buƙata wurin Allah subhanahu wataala, wanda irin wannan sallolin da kaga annabi na yi su to buƙata al'umma shi ce, shi ba buƙatar shi bace ba. Manza Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam. Ai kaji abubuwan da ya roƙa, ya roƙi Allah baya kuɗi ko Allah baya wani matsayi. Ji ka ji abubuwan da ya roƙa. Me ya roƙa? Sai yake cewa sa'altu rabbi Allah yuhlikna bima ahlaka bihi umamun qablina. Na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kai ya hallaka al'ummata da irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mi ya hallaka al'ummar da ta yi mi da ta gabace mu, kamar irin mutanen annabi Nuh ko mutanen annabi Lut, mutanen annabi kaza, mutanen annabi kaza, mutanen Annabi Musa ko. To Allah Muhammad sallam ya roƙa mana Allah ka Allah ya hallaka mu irin wannan hallaka. Shine kamar yadda ya bayani ya ce wa fi lafzin ko a wani lafazi Allah ya halika ummati bi maza bisina. Shine ka Allah subhanahu wataala ya hallaka al'umma shi da mi iska ko kura ko wasu abubuwa da makamantan haka. Kamar ka Allah ya hallaka al'umma shi da irin iskan nan yadda ya hallaka mi adawa ko. Allah ya ce menene me ya aika musu? Rihun aqim. Subhanallah. Shi yasa hatta annan Muhammad sallam in ya ga irin wannan iskan ya taso ya yake yi? Addu'a yake, hankalin shi ya tashi, ya ce Allah ba ka yi alƙawali ba ka hallaka al'umma ta da iska ba, Allah ba ka yi alƙawali kaza ba. Mu yanzu daga ya taso abin da kake ƙoƙari ka tattare ka shigo ciki ka laɓe ko. Shi yasa da Allah ya kawo ta jarrabawa a banan nan, ai kaga kowa hankalin shi ya kusa dawowa gare shi. Wannan jarrabawa ta ruwa sai zamana ruwa ne wanda ba su bar mai laka ba balle mai andir. Dama abin da ake tunani ana wannan ruwa masu gidajen laka ko, to sai zamana wannan ruwan ba laka kaɗai suka ci ba, baka ga har mota sun tafi da ita ba. To amma ko sai dai kashi in kun lura wani ɓangare ne ana ta mai da hankali wurin a taimaka ma mutane, abu ne mai kyau, amma a ƙara tunatashe su cewa wannan jarabawa ce daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Su yi addu'a Allah ya ba su ladan jarabawai, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma a tuba a koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda asali dama wannan aiki ne wanda ya kamata malumai su yi, Wanda alhamdulillah zan iya cewa wasu sun yi, wasu kuma Allah ji kansu. Sai ya ce Allah ya yi mai alƙawali ba zai hallaka al'ummar shi ba da irin bala'in da ya hallaka al'ummar da ta yi da ta gabace ta ba. Ina za mu gane wannan? Mutanen Annabi Lut da mi aka hallaka su?
Daga su.
Ɗaga su aka yi aka juye ko? Menene suka yi? Luwaɗi ko? To mu a yanzu
An ma wuce.
an wuce wurin. Ka ƙaddara luwaɗin kaɗai, mu yanzu luwaɗin salo duk iskancin su can ba su yi armatayya ba ko? Lalata suke. Mu yanzu arme ake ɗarma.
Mace da mace.
Mace da mace, namiji da namiji. A'a, amma ba su dama, suna da inci. Hatta magana da ake cewa a Niger kaza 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 kaza, na yarda a Niger babu dokokin luwaɗi ko? Ce eh, to wace doka ta hana a yi shi? Babu doka ta, to doka ba ta hana a yi ba. Kai ka isa ka ce wani kai ya yi? Ai hatta wanda aka kama a kwanakin can na baya, an yi amfani ne da siyasar mutane da hankalin mutane ya tashi. Kuma wannan abu ne wanda Yahudawan duniya suka ba gaba, sai sun tusa ma al'ummar musu da sun so da sun ƙi. Za a tusa ma yara ƙanana wannan tunanin. Wanda hatta cikin irin maganinnika da muke sha da irin wasu turarurruka da muke amfani da su, suna ƙoƙarin su tusa mana wannan furodi wanda kai ba tare da ka lura ba. Irin wannan turare da muke sha ko akwai turarurruka wanda sun sa abubuwa wanda yake sannu sannu yake sauya ma tunani da tsarin halittarka, ka koma kana tunanin ɗa namiji in kai namiji ne, in mace ce ta koma tana tunanin mace. Haka irin cikin maganukan da muke sha. Yanzu ka ɗauki misali fara. Fara sun ce yana ɗauke da irin wannan sinadararrukan. Shi yasa za ka ga a likitanci ana hana mace mai ciki ta sha fara. Sabida yana sauya, in aka yi katari yana sauya, me ake cewa, yaro a cikin ciki ai yana sassauyawa ne ko gaɓoɓin suna kaza suna kaza suna kaza ko. To in mace mai ciki tana ɗaukar paracetamol, wannan fara in zai sa wannan tsarin halittar namijin ko mace ne ya samu matsala, ya koma ko wani mata maza ko wasu abubuwa makamantan haka. Wannan abu ne wanda yake sananne, amma mu duk kwana muke yi. Ana bi cikin lakwaloli a nan Maraɗi, akwai wanda ya ce mini cikin manyan-manyan 'yan daba fa, ya ce wallahi malam mutanen nan ba kwana suke ba. Na taɓa ba ku labarin in ba na manta ba. Wannan masu harkar luwaɗin ko? A ina, ai wannan ban san ina ne za a tara muku su ba. Hatta wanda baka tunani akwai su ciki suna ciki. Kuma suna da ɗarmin gindi ne. Yanzu mai luwaɗi yana da ɗarmin gindi da wanda ke zina bai da shi. Can da ai zina ce aka shigo ana ta yi ko ana ta yi ana ta wayan mana da kai, to yanzu an wuce wannan. Yadda suke ko suna zauna su yi program ha yasu yasu. Waccan ta tahi lakwal kaza, waccan ta tahi lakwal kaza, waccan ta tahi lakwal kaza, ba don komi ba don su lalata yaranmu. Ai a nan Maraɗi ba da jimawa ba ko cikin shugabannin lakwaloli akwai wata lakwal wadda kowa nan cikinmu ko mahiyancinmu mun ga bidiyon wanda ya hito ya ce yanzu suna cikin tashin hankalin da ka ga yarinya lakwal tare da mace kwanda ka ganta tare da ƙato. Ƙwarai da gaske a nan Maraɗi ne ha ya ce wallahi Iraniyan ne suka yi suka tara uwayen yara suka gaya musu matsalolin da ke da kwai ha. Suka ce sai yarinya na tahiya sai ka ga yarinya uwarta mace ta ruga ta kama mata gabanta. Ya ce ba su san nawa suka kama yara tun daga CZM har zuwa terminal, ba su san yara nawa suka kama mace da mace suna lalata ba. A nan Maraɗi. To magana nan da ya yi ban sani ba, wasu suka ce wannan magana wai sai da ta ja mai matsala. Don me zai hita waye wannan magana? To an ce a ƙasar da kai Akwai wani cikin mahukunta da na ce mishi wai menene gaskiyan magana, sai ce mini malam yanzu haka akwai wasu manya-manyan iko da za su hitawa da wata gala na su ne ke shari'a. Ya ce na daga cikin tambaya wadda ta zo a cikin Ephraim insu an tambaye su cewa idan mace ta kawo miki ƙara ‘yar uwarta mace ta mutu wani abu ya zaki yi mata, ko wani namiji ya ce dan uwan shi namiji ya mai kaza ya zaka yi? Ya ce malam duk yawo ake da hankalin mutane. Ya ce ƙarya ce, ba wata doka. Ya ce ba wani abu da zaki hukunta ta da ita, ba wani abu da zaka hukunta, to wace doka zaka aiki da shi ka hukunta shi? Bum sani ba ko wannan jagororin wataƙila su shigo da wasu abubuwa wanda za su kawo sauƙi kan wannan matsalolin.
Dipte inda ta matsa a yi ruwa assembly a karamar kallahu akan prison ba kalar da bata ba har me na suke mora an sha Eh, wata wani ɗan Maraɗi ce.
Ma sha aha baraka ko na mance sunanta, eske ba 'yan nan garin ba ce ba wadda ta sha kai. Kun tuna lokacin da aka yi abin nan, ya kamata dubtoci su zamana a yi kirayen doka da za a hukunta ɗan luwaɗi. Ai kun ji ta fuskanci matsaloli iri-iri kan wannan magana.
Da ma jayewa ta yi.
Ƙarshe ta jaye daga kan abin da take so a zo a yi. Ka kalla asabulan suwa ne, duk musulmai ne iska mara amfani. Yau ina amfanin su? Kuna zamane saboda an baku kuɗi a hallaka muku ɗiyanku da jikokinku da ƙannanku. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Ke kaɗai mace. Ai kwanakin can ma ina ji odiyan ta yayi ta yawo in kuna tuni kan harkar da an ce ai gwamnati ta sa tsarin a koya ma yara harkar yan primaire. Kun tuna, kuna tune wanda ta hito ta yi audio ta ce mutane su shiga taitayin su kaza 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 kaza, wanda ha can ministar in ta yi declare ta ce a ita ba da sa hannunta ba wannan kaza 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 kaza. Duka dai abubuwa ne ana ta shigo mu da kansu. Shi yasa mu waye mu binciki ɗiyanmu me ake koya musu lakwal, ba wai ka kai ɗanka lakwal ba kawai. Shi yasa hatta lakwal in ma ka san wace lakwal ce kake kai ɗanka. To Allah kyauta. Ya ce sai addu'a ta gaba annan Muhammad sallam ya ce wa sa'altu rabbi azza wa jalla Allah ya zahra alaina aduwan min ghairina. Na roƙi Allah ka Allah ya sa wa'ansu wanda ba musulmi ba su yi galaba a kanmu har abada, har abada, har duniya ta tashi ba za a taɓa ƙasƙantar da musulunci a duniya ba.
Sai dai yanki.
A?
Malam, kenan sai dai yanki yanki, wani yanki sun ɗaga wani kuma.
Ƙwarai da gaske. A ce wai kahurai baki ɗaya sun yi galaba a musulman duniya ƙarya ce. In ka samu wani wuri sun yi galaba to sai ka samu kuma musuluncin wani wuri yana da ƙarfi. Yanzu kamar misali ka ɗauki nan Niger. Yanzu Niger ai musulunci maraye ne. Haka nan ne?
Na.
To je Saudiya. Je ƙasashe wanda suke aiki da dokoki na musulunci ka gani. Niger akwai musulmai amma musulunci maraye ne.
Irin su Afghanistan.
Afghanistan ko su Palestine nan da sauransu haka. To haka nan ne har abada ko ba za a taɓa murƙushe musulmai ba. A'a, sai dai wani wuri in an yi ƙarhinsu to su ma wani wuri za ka samu sun yi ƙarfi. Muna fahimta ko? Wannan aƙida ne wanda ya kamata kowa ya ƙudurce shi cikin ranmu. Kuma kai ma ka shirya wace irin gudunmuwa za ka badawa in ya kama. Haka nan ne ko? Ha ba malam, mutanen yanzu ai ba su shan jihadi.
Ai statistic ya nuna, akramaka Allah, yanzu a duniya babu inda ake shari'a musulunci 100% kamar Afghanistan. Ƙasar Saudiya kama akwai wajen cuwa haka.
Allahu akbar.
Kama Etazuni ta riga ta yi tasiri wannan
Ƙwarai da gaske, ai ko muna wurin ko yanzu ka kalla irin abubuwan da suka shahi maganar jihadi, maganar jihadi. Sun gano cewa in dai ana ma musulmai maganar jihadi wallahi za su iya yaƙar su. Shi yasa za ka ga ina wani maganar jihadi yanzu duka an cire shi cikin kanunmu, babu ma shi, babu ma tunanin jihadi. Amma ko kuma annabi ya ce musulmai har in suka zauna ba su jihadi to su jira kaskanci da wulakanci zai tabbata gare su. To halin da muke ciki yanzu ga 'yan uwanmu can ana kashewa ko ka hito ka ce ma baka yarda da abin da ake musu ba kaɗai aiki ne a matsayinka na wani babban mutum a duniya. Ka hito ka ce baka yarda ba da wannan kaɗai tashi hankali ne. A ina za mu iya jihadin? Da mi za mu yi jihadin? Ai ba wani tunani cikin kanmu bayan na duniya.
An sa mana duniya cikin kanmu. Haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masahabbai ko? Ta yaya za ku kasancewa zamanin fitina? Kamar ya ce lokacin da arnan duniya za su ca a kanku, suka ce ya Rasulullah, saboda karamcinmu. Annabi ce a'a, kuna da yawa. Me yasa? Annabi ce sai dai yawan ku yawa ne mara amfani. Eh, wane me yasa? Annabi ya ce muna da son duniya, muna tsoron mutuwa. Amma sahabbai fa, yadda kai kake son ka mutu, yadda kai kake son ka rayu, haka su suke son su mutu. Su a mutuwa da rayuwa wurin su guda ne kai, bal ma suna son mutuwa Allah ya amsa ransu a hilin yaƙi, kamar da Khalid bin Walid ya ce ko da ya zo mutuwa ya ce kai Allah wadaran matsoraci, gani na yi yaƙi kaza, na yi yaƙi kaza, na yi yaƙi kaza, amma gashi zan mutuwa a gida irin mutuwar da mata ke yi. Khalid bin Walid, annabi da kanshi ya ce saifin min suyufillah, takobi ne daga cikin takubba Allah. Maganar yaƙi dai Khalid bin Walid ba ƙaramin gwarzo ba ne ba, amma ƙarshe duk yaƙin da ya Allah bai amshi rayuwar shi ta can wajejen ba. Ina muke da wani tunanin jihadi? Duk wanda ka gani cikin mu tunanin shi ya za a yi ƙara mata, ya za a yi gina gida, ya za a yi sayan mota, ya za a yi biya ma ɗiyan shi lakwal kaza, ya za a yi kaza, shine kawai tunanin mu. Amma wai tunanin mi muke da na addini ya ci gaban mu, ina yake? Sai ‘yan kaɗan daga cikinmu. Wane ne yake kwana ya tashi na wai ni yanzu ina son kahi in mutu in kama addini na gudunmuwa, wacce irin gudunmuwa zan kawo? Duka babu wannan cikin kanunmu. To in muna tunanin wannan ne za a zawa tunanin jihadi. Yanzu in muna tunanin taimakon musulunci, to ya za mu ɗaga musulunci, mu je mu kai ma Amerika tallan musulunci, in ta kiya mu yaƙe ta, a je har Rasha ƙwarai da gaske ta amshi musulunci ko a bashe ta ita ma. Wani za ce kai malam anya ba ka sha taramal ba, saboda shi kallon da yake abin ba yiwa, ko ba haka nan ba ne ba. To ka tuna sahabbayya suka yi. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. A ya Annabi Musa yayi da mutanen shi, ko da suka zo suka ga garuwa nan ko ga Fir'auna, mi suka ce? Inna lamudrakuna, haƙiƙa mun hallaka, kai Musa ka jawo mu. Annabi Musa mai ce kalla, mi ya ce? Ubangiji na, inna ma iya rabbi sayahdin, Allah zai kawo mun mahita, mu mu hallaka ba samsam. Kana mamaki yo menene Rasha, menene America, ba makamai ba ne ba, Allah da yake da kumfa kun a Allah zai ce kan makaman su tsaya ka su yi aiki. A kai baka ga mutuwa ta gagare su ba, har yanzu sun yi su gano ina rai yake a jikin mutum sun kasa gani. Allah da ya ɓoye musu wannan balle ya hallaka su. Kuma ƙarshen duniya ko annabi ya nuna mana sai mun yi nasara. Eh, ba Yahude sai ya kai yana laɓewa bayan icce, icce ce ga wani arne nan bayana musulmi, zo ka kashe shi. Sai ya zama na ba su da wani ƙarfi. Duk wannan barazana da kaga suna yi a duniya. Ai asalin musulmi bai tsoron yaƙi. Yanzu ne da suka kashe tunaninmu, ba mu da aiki sai tsoron mutuwa. A musulmi kawai jira suke yi kowane lokaci, saboda sun san abin da Allah ya musu alƙawali. Ko ba haka nan ba ne ba? Sahabi Umar al-Ansari da Allah yake cewa sari'u ila magfiratan min rabbikum wa jannatin arduha ka ardu samawati wal ardu wa iddatan lil muttaqin. Me ya ce? Ya Rasulullah, ya zani in samu wannan aljanna? Annabi ya ce ai tsakanin shi ne da ranka. Ya ɗauko da bino guda, ya ɗauki ɓare guda, ya ci, ya ga kahin ya ida cin guda ai an jima, ya wurgi da shi ya shiga hilin yaƙi aka kashe shi. A mu yanzu tsoron mu ya bar mu. Ɓarawo in ya shigo gidanka ya muke ji? Ga annabi yana ba mu garanti, in muka kashe shi mun kashe banza, in ya kashe mu aljanna za mu. A ko ba haka nan ba? Duka an tusa mun wani biru cikin kanmu wanda sai mun tashi da gaske sannan abin ya hita daga cikin kanunmu. Duk an sa mun saki Allah, mun rage kishi na addini. To wannan ko har abada mu zara ido ko wallahi wanda suke makiya addini ba za su taɓa nasara kanmu ba har abada. Ka kalla yadda suke ƙoƙarin raba kanunmu, yadda suke ƙoƙarin sanyo shari cikin addininmu, cikin al'adunmu, cikin rayuwarmu.
Amma kullum musuluncin kuma ƙara ɗaukaka yake yi. Ka kalla yankunan nasu, ana ta samun mutane suna musulunta. Yanzu akwai wani logiciel, ban san in kun san shi ba, wanda yanzu shine ke tashi a duniya, shine ƙarshe a harkar technology. Me ake cewa Chat GPT ko mine ne wanda ake cewa intelligence artificial in nan? Shine logiciel yanzu a technology na ƙarshe a duniya. Ku neme shi ku gani, wata arniya ce wadda ba musulma ba. Yanzu haka ina da shi. Za ka tambaye shi, za ka iya lansan discussion kai da shi kai tsaye, application ne. Kana tambaye shi kaza, kana tambaye shi ya ake kaza, in zan tahi kaza ya kamata in yi. Har gidanka in ka tambaye ma plan ya za ka yi zai ma. Ƙwarai da gaske. Ta ce mishi wai Annabi Isa Allah ne ko bawa Allah ne? Kun san me ya ce? Ce mutai Annabi Isa manzan Allah ne. Na'ura ce su suka tsara ta, amma kuma ta wuce tunaninsu, ba su yi tunanin ta yi musu haka ba. Ta ce mishi to wai ka bani shawara da in zamo in ci gaba da rayuwata ta waƙa, da in zama ate wanda ba ta da addini, da in zamo kirista, da in zamo kaza. Sai ce shawarar da zai bata ta zama musulma, saboda akwai rayuwa mai daɗi bayan mutuwa. A? Allahu akbar. Ko? Allah ya yi alƙawali sai ya ɗaga addinin shi, ko da mushrikai da Yahudawa ba su so ba, ko da kahure ba so ba, addinin Allah sai Allah ya ɗaga shi. Kai ƙaramin misali ka ɗibi tahiyar sunna ya ta fara. A lokacin an ce kai ɗan izala ne, duk garinku bai wuce ku biyu ko ku uku ba, bai wuce masallaci guda da ke gare ku a garin ba. Yanzu ha wani masallaci ne wanda ba nasu ba?
Sai ɗaya.
A? Ko ba haka nan ba ne ba? To wallahi haka Allah yake al'amarin shi. Kai ma in ka riƙe gaskiya ko Allah ba zai wulakantar da kai ba, insha Allahu ta'ala. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce fa'ataniha wa sa'altu rabbi, wa sa'altu rabbi. Sai tambaya na uku ko shine mi? Allah yulbisana shi'an. Na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kayya raba kan al'ummata. Muna fahimta, kai ya sa su kalkasu kashi-kashi. Me aka yi? Sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala bai amsa mun wannan ba. Shi yasa kalkasuwa ko sai an kalkasu.
Ya duba ƙarshen inda ya gani.
Ya rage naka ka zaɓi inda kake so. Inna hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Ko ka zaɓa ɓata ka zaɓa ko kuma shirya ka zaɓa, Allah ya ce ya rage naka. Annan Muhammad sallam yake cewa addinin Yahudawa ya kasu kashi 70 da nawa? Ɗaya. Kiristanci ya kasu kashi 70 da nawa? Biyu. Musulunci zai kasu kashi 70 da nawa? Uku. Annabi ya ce kaf ɗinsu 72 suna wuta, ɗaya ne kawai ke aljanna. Aka ce annabi su wane ne? Ya ce su ne wanda suke bisa kan abin da ni da sahabbaina nake kan shi a yau. Annan Muhammad sallam ya roƙi Allah kai ya sa al'ummar shi su kasance ƙungiya ƙungiya. Wanda in an ce ƙungiya a nan ba ana nihin irin ƙungiyoyi ba, ƙungiya kaza ƙungiya kaza, a'a, ƙungiya wadda take kange mutane da su amsa kiran Allah, su amsa kiran annabi Muhammad sallam, ƙungiya wadda take faɗa da abin da Allah da manzon shi suka karanta. Muna fahimta? Yanzu ka ɗauki misali lokacin da addinin musulunci yana zamna lahiya, kamar yadda Ibn Hazm yake cewa Allah bai jarraba al'umman musulunci ba da wata fitina irin fitinar Shi'a da fitinar sufaye. Ba fitina ya ce irin fitinar wannan mutanen. Wanda na zo da wasu abubuwa, to na ga mun ɗan cinye bayaninmu dangance da abin da ya shahi rarrabuwa Da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari al'ummar shi za su rabuwa dangance da abin da ya shahi aƙidu ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Ba shakka sai an rabu, amma kan mi nike, kan mi kake, shine abun dubawa. Annabi sai ya ba da amsa ya ce wanda suke aljanna su ne wanda suke bisa kan abin da ni da sahabbaina nike kan shi a yau. Kuma dama Allah ya bayyana muna haka cikin Alƙur'ani ko? A ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ko ya ce kuma wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai Allah ya ce mi nuwallihi ma tawalla. Kaga sai Allah ya ce wanda ya raba hannu da shari'a annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi kuma ya bar shari'a suwa sahaba wa yattabi'i ghairi sabilil mu'minin, yabi wata hanya wadda ba ita bace sahabbai suka bi. Annabi kuma ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin. Muna fahimta ko? To addini sai ya kalkasu. Kakka ɗauka cewa a ƙungiya kaza ita ce Allah yake magana, a'a ba ita ba. Ko da kuwa ƙungiyar ta sama kanta suna cewa ita ƙungiya ce wadda take aiki da sunna, in dai tana haɗa da sunna to tana cikin ƙungiyoyin da suke mahi sharri. Ko ba haka nan ba ne ba? In tana kiran kanta ƙungiya ta Ahlus sunna kuma tana haɗa da Ahlus sunna, kaga ba ƙungiya Ahlus sunna ba ce ba. Shine fitina da ta faru tsakaninmu a yanzu, wannan ƙungiyoyin na Ahlus sunna. Ina ba ku tabbas in ba yanzu ba ko har yanzu akwai matsalai. Cire malaman, akwai wanda ko magana da junansu ba su, kawai saboda wane yana ƙungiya kaza, wane yana ƙungiya kaza. Ɗan agajin waccan ƙungiyar in ya zo wurin 'yan wannan ƙungiyar, yadda ka san ya riƙo maciji ya zo da shi, suna kallon shi sun san ba nasu ba ne, tsantsan tsantsan suke da shi. Magana da nake muku wallahi abu ne wanda ya faru gabana kuma wani abin ya faru gare ni. Ina agaji, yana daga cikin abin da yasa na bar agaji. Kawai na zo aiki sai a ai na ƴan ƙungiya kaza ne suke, ce ban gane ta ana ƴan ƙungiya kawai. Na ce kai ni aiki na zo ku bar ni aiki, suka ce a kawai. Ƙarshe sai zamana to an bari na yi aiki babu yadda za a yi da ni, amma duk abin da za a yi ni ban ciki, saboda ni ba ɗan ƙungiyar ba ne ba. To da Allah ina musulunci, ina sunnai? A ka ce ma ɗan agaji kai ana wa'azi wurin kaza, sai ce kai ba namu ba ne ba. Wallahi ba wasa nake muku ba, ƙiri-ƙiri za ka ji ya ce ba mutanensu ba ne ba. Duk wanda ya san wannan abubuwan inda yana shiga cikinsu ya sani. To kaga wannan ko ba su ba ne irin, suna daga cikin wasu masu aikata wannan, suna daga cikin irin ƙungiyoyin da annabi ya ce Allah ya hana, ya roƙi Allah kai kawo wannan rarrabuwar, Allah bai amsa mishi ba. Ƙungiya ce za ka karanta hadisi annabi ta ce a ba haka nan ba ne ba. Yanzu ka ɗauki misali wai ƴan izala na Jos misali, su mahi yawanci suna kore wasu hadisai na annabi Muhammad sallam ba dan koyin ba, dan su saba ma wancan ƴan ƙungiyar izala na ɓangaren Kaduna. Suna aske gemu, suna take wando, ba su kama hannu cikin sallah.
Kuma izala.
Kuma ya to da cewa za ni ‘yan iska dai ba ya izala ba, ƙwarai da gaske. To haka ne mu ma ha, da kake kiran kanka ahli sunna, in dai baka aiki da sunna ai gaban za ne. Kai ta ihun ku baka aiki gaban za. An ce ma annabi ya yi tasbihi ga hannu kana riƙe carbi, an ce annabi ya ce ka aske gemu kana askewa, an ce annabi ya ce a ɗage wando kana cewa masu wannan ƙannan ku kawai haka na in sai shadda ta in sai yadi na, ka ce duk iskanci kai yanzu kai haka jira sai wani ya ce ma kai mutunan banza ne ba mutunan kirki ba. A? Koko?
Na'am.
Haka nan ne mana. Wasu kuma ko suna kange ku daga abin da duk manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da su, kamar Shi'a. Kaga Shi'a, musulunci daban, Shi'a daban.
Na'am.
Kaga Tijaniya, musulunci daban, Tijaniya daban, duka ba musulunci bane ba. Tijani har da awa yayi, wai shi manzan Allah ne ya aiko shi ya jaddada mai addinin shi. Shi yasa to daga nan kenan sai ya zamana a ajiye Qur'ani da hadisi, ai aikin da abin da Tijani ya zo da shi. A to wallahi abubuwa ne wanda dole sai ana bayanin su. Yanzu ahalin suna ne zaka zo ka ce mishi to ai manzo Allah ya ce kaza, sai ya ce to ai ka san malaman sun yi saɓani. Kana manzo Allah ya ce na cewa malamai sun yi saɓani. A shi yasa ina maimaita wannan magana, Malam Albani yake cewa duk wani jahili da ka sani yanzu malamai sun buga kanshi, miyagun malamai. Duk tambaye sai ya ce to ai malamai sun yi saɓani, wasu sun ce yana yiwa, wasu sun ce ba yiwa. Ya ce wallahi ina tsoron da za a ce ma wani Allah ɗaya ne ya ce malamai sun yi saɓani. Ƙwarai da gaske. Yanzu je tambayi malami zai ce ma to akwai saɓani kan mas'alai, malam menene ya tabbata abin da annabi yake kan shi, kawai i bayani urge wancan saɓanin tahi, shikenan kawai. Eh to wasu suna kallon ana iya yi mi manzan Allah ya ce shi mai addinin, kawai abin da ya ce shi ne daidai, kawai duk wani wanda ya ce a bar mai nashi kawai shikenan. To da mun yi haka ko, to wannan shine abin da sahabbai suke. Yanzu wannan ga wani hadisi ne inda za mu karanta ku shi. Sahabi ne ya ga annabi Muhammad sallam ya kwandare yana sallah da aya guda. Ya ce ya Rasulullah, ya aka yi kake haka? Mu da wani ne cikin mu ya haka da mun tugume shi. Allahu akbar. Wai ashe ka ga yasu ma duk wanda ya zo da wani abu wanda ba manzo Allah ya karantar da shi ba, ba su ƙyale shi. Sahabbai, ya Umar yayi? Umar da ya sa ya ce duk wanda ya saki matar shi saki uku ta saku, sahabbai ba su bar shi ba, suka ce baka isa baka sauya addinin da Allah da manzan Allah suka karantar da ai kai Umar ka ce kaza. Ai ba su sallama ba ko? Abdullahi dan Umar yana magana ya ce ina ce muku Allah ya ce, kuna cewa wai Abubakar da Umar sun ce, ya ce yaushe mutane suka lalace haka? Ya ce kai cewa ya tashi a bashi wuri, ya ce ina cewa manzan Allah ya ce ku ce babana Umar ya ce ku ce wane ne Umar? Ana maganan manzan Allah kuma uban shi ne fa. Ya ce wallahi ina tsoron Allah ya muku ruwan duwatsu. To yanzu ba Abubakar da Umar ba ake cewa sun ce, wasu 'yan iska ake cewa sun ce. Duk darajar wasu a duniya sun kai Abubakar, sun kai Umar, wanda a shaida ta manzo Allah sallam annabi ya ce duk duniya ba wanda yake so irin Abubakar. To wa yake zama mutumin kirki? Babu. To amma shi ne aka ce manzo Allah ya ce ana kai kuna sa ai ruwan duwatsu ne, ana manzo Allah ya ce ku ce Abubakar da Umar sun ce. To yanzu ana manzo Allah ya ce zaka je na cewa a'a mu shugaban ƙungiyar mu ya ce mu kaza, ana manzo Allah na a'a mu shehun mu ya ce kaza. To shikenan, je ka man shehun naka, ka mutu ka tar da Allah, ka yi mai bayani in shehun ka ya aiko ma, in shugaban ƙungiyar ka ya aiko ma. To duka wallahi abubuwa ne wanda yanzu sun ribaci tunaninmu. Ban san in kun lura ba, da yawa daga cikinmu yau in wa'azi yake sai a ci kai yan ƙungiya kaza ne fa, kai haba da Allah. Amma in nasu ne suke yi zaka ga suna haba haba, amma in ba nasu bane ba fa suna nisa da wannan abubuwa. Wa'ancan in sun zo mi suke cewa Allah ya ce annabi ya ce, ai namu ne. Wa'ancan in sun zo zagi suke, zagin Allah ko zagin manzo Allah ba namu bane ba. Yau ko wannan 'yan Tijaniya da 'yan Shi'a me yasa muke faɗa da su? Saboda suna faɗa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne, ko ba haka nan ba? To ko ɗan izala ya faɗa da abin da manzo Allah ya zo da shi, za a rabuwa da shi, a ce ba ɗan ya tai can an bar ma izala ya riƙe baki ɗaya. To shi ne abin da yawa daga cikinmu ba su so ana bayani. A'a ai tunda ahlus sunna, yau ina ahlus sunna ka ce mu malam me hukunci aske gemu, ya ce ai ayi saɓani dawa. A malam menene me hukuncin kaza, ya ce ma an yi saɓani, ya ce ma an yi saɓani, ya ce ma an yi saɓani. A'a mi kawai daga an tambaye ka ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wanda kawai dai saboda lokaci duka wannan abubuwan na zo da su ne. Wasu suna magana kan kaga wannan firaqul islami, kalkasuwar ƙungiyoyi na musulunci.
Wanda suke su ne asali kan ɓatai. Za ka ga na daga cikinsu akwai mi? Akwai khawarijawa, akwai shi'a, akwai murji'a, akwai ƙadariya, akwai jahamiya, akwai sufiya, akwai to wannan su ne kan ciyai. Muna ganewa wasu duka daga cikinsu ne. In ka je shi'a ta kalkasu kashi-kashi, sufancin shi ma ya kalkasu kashi-kashi. Haka masu kore kaddara, masu kaza, wannan 'yan kadariya su ne wanda suke kore kaddara ko? Wanda ana ba Abdullahi bin Umar labari, ƙarshe sai je yake cewa labari aka ba su, aka ce Umar, Abdullahi bin Umar, mu a wurin mu ha wasu suna can sun bayyana suna kore kaddara, suna cewa ba wani kaddara mai kyau, ba wani kaddara mara kyau, babu kaddara. Da abin da ya faru Allah ma bai san abin ba sai da abin ya faru Allah ya sani. Ya ce ku je ku ce musu babu ni babu su, kuma su ma babu su babu ni. Ya ce ina rantsuwa da ɗayansu zai ciyar da zinariya kamar dutsen Uhud, Allah ba zai amsa ba sai ya dawo ya yi imani da kaddara. A to yanzu wani yana shar'anta wata ibada wadda manzo Allah bai shar'antar da ita ba, kuma a yi mishi, a yi biyayya gare shi, a yarda da wannan abubuwan, har a yarda da wannan ma shine addini. In ba kai wannan ba a ce ma kai ba masoyin annabin ba ne ba. To ina za mu tahiya da wannan bala'i da muke fama da shi? A mu da ake kallon wai ahalus sunna, ahalus sunna, ai cikin ahalus sunna yanzu ahalus sunna kaɗan ne, cikin ahalus sunna ahalus sunna kaɗan ne. Sauran da 'yan bin san ransu ne, ko 'yan bin wasu shugabanni ne, ko 'yan bin shugabannin ƙungiyoyi ne, ko 'yan bin alhazai ne. Amma ahalus sunna kaɗan ne cikin ahalus sunnan ma. Yanzu ka ɗauki misali Dr. Idris, ka kalla yadda yake fatattaka ahalus sunna wanda suke 'yan san rai. Wai ka ji wai da in mutum ya zo lokacin da abin da ya faru na iyaka na abu da iyaka na sa'in, wai sai wani ya ce a'a ai babban matsalar malam bai bi usulubi ba ne mai kyau. Ka ji wai ana haɗa Allah da wani, wai shi yanzu wannan ba matsala ba ne wurin shi, wai tunda dai shi malamin bai bi usulubi mai kyau ba. Ji wani tashin hankali ha. Wai ka ga gaskiya sai a ce to ai inda ba haka ya ga gaskiya ba ya kamata a ga ta, ba dai ka gane gaskiya ba ce ba, to shikenan kawai. Ce ni wallahi matsala ta da malam wane shi bai iya ganin gaskiya ba, ba dai ka san gaskiya ba ce ya gaya ma, ta kai aiki da ita kawai. So kake sai ana sha haka ana da Allah kai haƙuri gaskiya ce. To mutane ko waye an tambayi Imamu Shafi'i in ba na manta ba, ta ya za mu gane alama ta mutane wanda suke masu da'awa kan gaskiya? Ya ce in kana so ka gane gaskiya ko asali gaskiya tana bayyana ne daga bakin makiya. Tuna lokacin da izala ta zo cewa ake wani ɗan izala ya siyan ma uwar shi nono ko nonon da ta shayar da shi ko a ce ɗan izala
Ya biya kuɗin goyo, ya biya kuɗin goyon da aka
ya biya kuɗin goyo ya yi kaza, ai duka makiya ne ke gayan wannan ko? A to yanzu sai ka je ka yi bincike. Haka annan Muhammad sallallahu makiya ne suke bi suka yi ta talla addinin shi. Na mancewa ne wanda ya zo aka ce mai kai kuskure ya saurare shi, sai daga ba wai ya sa kwaɗa in annabi na magana kai ya ji, dai in dai ya ji to zai bi shi. To wallahi jama'a ko kai wani ya ruɗe ka, kadiba kawai kullum a rinka gaya ma mi manzan Allah ya ce, daga ka ce ma ce to kaza, a'a malam menene shari'a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Allah bai aiko mini kowa ba, ni manzon shi ya aiko mini. Ce to ai ita ma salatul fati in kayi tayi, in kuma kayi wancan salati, ce a malam wallahi kai munafiki ne. Ta ya zaka gama salata annabi da wani salati? Wanga manzan Allah ya ce in yi, wanga wani yayi maholki ta maholki ha ka ce mini in na yi yayi, ai kana bata mun lokaci ne. Shi yasa su ma na zo da littattafai ga su wanda suke wallahi ko wata ɓanna ko kare baya ci. Shi yasa insha Allah ta'ala za mu samu lokaci. Wannan wani littafi ne na wani ƙaton Shehu da Allah ya taimake shi ya bar hanyar sai rubuta Alhadiyatul Hadiya ila ɗariƙatul Tijaniya. Sai da ya kai Shehu, sai da ya kai matsayin Allah a ɗariƙar Tijaniya. A Allah ya taimake shi ya bar ɗariƙai.
In ka karanta littafin gashi za ka ga abubuwa da yawa na ban mamaki. Zai tattauna ka ji hamma yana bayanin menene ya sa ta daga ɗariƙar Tijaniya, da mi da menene Tijaniya. In kai baka san Tijaniya ba, amma bayanin haƙiƙaninta. In kana karanta littattafan su Shehu za ka sanin mecece Tijaniya, ina ne aka ba gaba. Za ka gane uwayenmu da kakanninmu da 'yan gargajiya ne. In ana maganar Tijaniya ba su ma santa ba. Dan da ka ce baba kaya da salatul fati ta yi alkur'ani, zai ce kai wani irin ja'irin yaro ne, akwai abin da za a gama ƙur'ani da shi. To a wurin ɗan Tijaniya ta kirki na kirki, ai ba abin da ya kai salatul fati daraja. Dan ita in kana yin ta sai kana haɗawa da wani saɓa Allah. Nan a cikin Kashiful Ilbas yana bayanin in kana yin ta dole za ka ɗan rinƙa haɗawa da shan giya da 'yan zinace zinace da cin kuɗin mutane. Ka je ka karanta tarihin Shehu Ibrahim, za ka ga haffobiya yana yi, akwai tarihin shi. To duka wasu abubuwa ne wanda to yanzu wannan su ne wai suke kira kan musulunci, kuma sun zo sun shar'anta wasu abubuwa ne. Ka kalla wazifa, wazifa ta yi gabas, musulunci ya yi yamma. Wazifa ba addinin annabi ba ne ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma an ɗauki kanun wasu an gina musu kan cewa wannan shine musuluncin. Da kayi magana sai a ce salata annabin ne babu kyau. Ina ma ake salata annabi cikin wazifa? Ai salatul fati ake yi. To Allah ya shirye da mu. Bari mu karanta wannan ko lokacin yayi. Inda yake cewa wa qama lailatin bi ayatin, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi qiyamul laili a dare baki ɗaya da wata aya. Me yake yi? Yardi da hako yuraddidaha. Annan Muhammad sallam yana yawan maimaita wannan aya hatta asbah, har sai da gari ya waye. Wahiya, ita ce wannan aya, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, in ka azabtar da su bayinka ne, wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, in ka gafarta musu lalle kai mabuwayi ne, kai mai hikima ne. Wannan ita ce Annabi Isa ko, inda Allah yake cewa ya Isa bin Maryama anta qulta lin nasi takhizuni ko ilahaini min dunillah. Ya kai aya, ya Isa bin Maryama a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummika ko
Wani muka min dunillah.
ilahaini min dunillah. Ya kai Annabi Isa, kai ne kace ma mutane su riƙe ka da kai da mamaka alloli ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai ya ce mi? Subhanaka, tsarki ya tabbata ga Allah. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, har in na ce haka, Allah ka hi ni sani. Yace ta'lamu ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik. Allah ka san me ke cikin raina, amma ni ban san me ke cikin ranka ba. Ƙarshe sai yake cewa Allah, in ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka musu gafara, ya Allah kai wannan ƙaramin abu ne wurinka, dan kai Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. To annan Muhammad sallam za mu ji menene yasa ya kwandare yana karanta wannan aya. Ya ce bihayarka da ita yake ruku'i, wa bihayar yake sujada, wa bihayar da ita yake adda. Falamma asbah, lokacin da sahiya ta waye, qala lahu Abu Zar, sai Abu Zar ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, ma zilta taqra hazihi al-aya hatta asbahata. Ya aka yi ka kwana dare kana kiyamul laili da wannan aya ita kadai? A ya ce tarka biha, ba za ka karanta wata aya ba har sai ka yi ruku'i, wa tasjud biha, haka ba za ka karanta wannan aya ba har sai ka yi sujada, wa tad'u biha, kamar duka tsayuwa annabi. Wannan addu'a, wannan aya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi yake karantawa. Muna fahimta? Yake ce wa qad alamaka Allahu alqur'ana kullahu, alhali Allah ya saukan ma da alqur'ani baki ɗaya. Yace law fa'ala hadha ba'duna lawajadna alaihi. Yace da wani daga cikin mu ya aikata wannan, da mun tungume shi, da mun ce dan mi yayi wannan, manzo Allah bai yi wannan ba. Allahu akbar. Sahabbai ko kun ga su yarda a shigo da bid'a cikin wannan addini ba. Qala, sai ya ce inni sa'altu rabbi azza wa jalla shafa'atu ummati. Ni duka wannan daren da kaga na raya ina karanta wannan addu'a, na roki Allah ne ya bani ceton al'ummata. Fatani ha, sai Allah ya amshi wannan addu'a ta ya bani ceto. Da haka manzo Allah zai ceto. Wahiya na'ilatun insha Allah ta'ala. Annabi ya ce zan ceci al'ummata da izinin Allah.
Sai kaɗai wa liman la yushriku billahi shay'an, sai wanda, amma zan ceci al'ummata wanda ba su taɓa yi ma Allah shirka ba. In dai mutum ya mutu yana shirka to bai samun ceto. Dan hatta wanda manzo Allah zai ceto sai da izinin Allah. Manzo Allah ya shafa indahu illa bi izni, ba wanda ya isa. Allahu akbar. Kaga nan mata yi daidai da wata magana wadda Shehu yayi yake cewa shi mabiyan shi baki ɗaya zai kwashe su ya kai su aljanna. Ko ai na ji mai tamalmata ya ce in dai kana Tijaniya, ranar da ka shiga Tijaniya ba musulunci ba, kana jiwa ranar da ka shiga Tijaniya an tsaida rubutu kanka, ba lada ba zunubi. Ya ce matanka da sarakunanka da ɗiyanka da duk zuriyarka baki ɗaya ba magana, ba magana wuta. A'a, ai shikenan an gama. Eh, kuma Shehu Tijjani ya karantar da wannan, yana nan cikin Ifadatul Ahammiya da Yaqutatul Farida.
Ce amma in dai ba su zagin shi.
Ya ce in dai ba su zagin Shehu, kaji kawai ya aljanna ne. Wasu abubuwan ka rasa wayya ne aka yi tunani mai kyau yake yarda da wannan.
Amma Anas Tawfiq ya ce 'yan Tijjaniya su je wajen su yi karatu.
A haka nan ne, ai abin da ke rubuce ne. Shi wannan magana da yake da ilimi yake yin ta, ba wai hayaniya yake yi ba. Ƙwarai da gaske Shehu ya ce haka. Ustaz, ka shiga sai mu sai albarkace ka ko.
Sai matan ka huɗu ka arba ka saki.
Eh, wai huɗu ka Almu huɗu ka saki, ka Almu huɗu ka saki, inda duka wancan ma da ka saka albarkacin ka tunda kai ka amshi Tijaniya da aljanna za su tahiya. Da su da uwayensu baki ɗaya, tunda da in dai ba su zagin Shehu Tijani to yan aljanna ne.
Wanda shi ne sharaɗin kawai. Amma dai taɓar da Tijjani su kawai.
Sharaɗin kawai kaga ai shi ne maganar da muke, duk iskancin da za su yi za su shiga aljanna in dai ba su zagin Shehu Tijani. Ai ya ce wannan yanayin da aka shiga ma rikicewar duniya da ana zagin waliyai ne. Ya ce don haka ka san Shehu Tijani ya ce a zamna ana ambatan shi ya yi karata Alƙur'ani. A zamna ana ba da labarin falalar Shehu Tijani ya yi a karanta Alƙur'ani, ya yi wannan hadisan na annabi da ake karantawa. To da Allah wannan musulunci ne. Shi yasa ko wata magana da na ji Albani ya yi, na yi mamakin ta ƙwarai da ya ce musulmi ku sani addininmu daban, addinin Shi'a daban, addininmu daban na yan ɗariƙa daban. Wallahi ba ka ganewa sai ka bibi littattafan Shi'a da littattafan ɗariƙa, za ka gane ashe addinin daban-daban ne. Ai su ma da kansa Allah na ta'an bakinsu suna gayi ko ka ji wai kana shiga an tsaida rubutu in kana shiga mi Tijaniya. Haka wani mawaƙi ya ce in yasi baban faira ko ‘yan faira wannan ‘yan haƙiƙa, ya ce Tijani na da ɗariƙa, sai ya ce mi ya Muhammadu mai musulunci ya raba. To kai wani irin budo ne da za ka mun faira ko ɗariƙa ka ƙibin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A
Gaskiya ta yi.
a
Gaskiya ta yi.
gaskiya ta hito, in yasi baban faira Tijani na da ɗariƙa, ya Muhammadu mai musulunci, shikenan ko. Kuma ka kalla ko maulidin da ake, hotunan wa ake yawo da su, wa ka ji ana ambata in yasi da Tijani waliyi ne, waye shugaban waliyai? Da bakin manzo sallam Abubakar. Amma sun amshi sun ce Shehu Tijani shi ne shugaban waliyai, ka rasa waya naɗa shi. Mun sani ba ko su Jamilu suka naɗa shi. Abinda muka karanta dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana.
Aka yi mana.
Kenan inda akwai mai tambaya sai ko wani wuri da aka yi kuskure.
Karon kalla wajen farkon nan da kuka ce mutum kama a zan ba a raya dare duka ana ibada. Kamar su yanzu masu yi misali musamman masu yin tahajjud cikin goman ƙarshe na Ramadan. Kamar daga 0 ɗar suke farawa. Wannan su ma suna daga cikin masu raya dare duka tunda aka ce tun bayan isha'i mutum in ya fara zai yi ƙiyamul layl.
Eh, to zai iya zama kenan ba su raya dare baki ɗaya ba, tunda sun hala 12 dare kenan sun bar harkon dare.
Shi.
Malam, wagga magana wadda mai Ishimawi yayi, ya ce wa kazalika ya harumu alaihi kalamu, haka aka karanta magana.
Aka?
Wa kazalika ya harumu alaihi kalamu wan nafilatu wal Imamu yakhutubu sawa'un.
Aha.
To kuma ga hadisi nan ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu qala dakhala rajulun yawm al-jum'ati wan nabiy yakhutubu
Mhm. Mhm. Aha.
qala Qala la. Qala sallaita. Qala qum sallaita rak'atayn.
To yanzu zaɓa. Ka ce ga Ishmawi ya ce ka karanto hadisi, ka zaɓa.
Hadis na.
A to shi kenan mana.
To.
Asali ana yi musu addu'a ne su wannan, iya abin da suka fahimta kenan, to Allah ji kansu. Ka fahimta? Yawwa. To amma za a yi aiki da hadisa annabi ne kawai. In ka shigo masallaci liman yana huɗu ba, in dai ba sallah aka tada ba za ka tashi kai nafilarka. Amma wace nafila? Tahiyatul masjid. Amma in liman yana huɗu ba kana zaune ba ka tashi kai wata nafila. Amma in ka shigo masallaci baka, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce idan ɗayan ku ya shigo masallaci kai ya zauna har sai yayi mi tahiyatul masjid, wannan raka'o'i guda biyu.
Karan kalla bisa kan magana shi kama in ka shigo ne, to yanzu in ka tsaya a harabar masallaci, wannan nafila zai ta hawa kanka koko sai ka shiga cikin masallaci?
Yo, haraban masallaci ina ne?
A ce aka yi in ka shiga.
Haraban masallaci ina ne?
Harabar masallaci.
Wai ka ji wai wayo, wai haraban masallaci ina ne? Haraban masallaci ne. Haraban masallaci
A ai cikin masallaci ne ya cika.
Eh.
Sai a hito waje.
To ai nan ya ɗauki hukuncin masallacin. Ku gane fa, yanzu misali in masallaci nan ya cika, sau har ya kai can, to yanzu can ba hanya ba ce, masallaci ne. Dama ai mu al'umma nan Muhammad sallam ya ce ƙasa ta zama na mine ne? Masallaci a gare mu ko? To yanzu sahu ya kai can wurin, ana jiran lima a zo a yi sallah. In ka zo za ka yi tahiyatul masjid. A nan masallaci ne yanzu ka shigo masallaci nan wurin. Ko yanzu in ka zo can wurin baka addu'a shiga masallaci dan can ba masallaci ba ne ba.
Yawwa.
A ba kai. To gani karatu na bai kai can ba.
Malam, kamar da ake wani sallar juma'a, ai dai ko masallacin shi kashi in ka zo ne kayan ka sai mutum yana ba
Eh, ƙwarai da gaske za ka yi nafila ai dan yanzu da hukuncin masallaci ne. Abin da yake ba daidai ba shine mi akwai wuri can ka ƙi shiga ka tsaya nan saboda shegantaka. Shine wannan baya da kyau.
To malam, ni tambaya ta shine, shin in ka shiga da niyyar sallah ko kawai ko karatu ka je ko mene ka shiga sai ka
Ko kwana za ka yi.
Ah.
Ai hadisin cewa idan ɗayan ku ya shigo masallaci, bai ce in sallah, in dai ka shigo masallaci, annabi ya ce to kai tahiyatul masjid.
Mm.
Ai masallaci ne ka shigo.
Mm.
Ba a ce ba in ka shiga ɗakin ka ko biran ka kai, in dai ka shigo masallaci.
In dai kuma har zai zauna.
In za ka zauna ko.
Sai za a shigo ne da ma.
Okay. Ah, Allahu akbar.
Ai shi ne misali.
Kenan in ka shigo masallaci za ka sallah.
Da wata niyyar wata ibada kenan. Mm.
Kenan misali in ka shigo ka ɗauki wannan ka koma, kenan bai shahe ka ba.
Malam, kun ke shi.
Haka. In ka shigo sai ka yi
Da niyyar ibada ko kawai in ka shigo da wata buƙata.
Shi hadisin cewa
Haka hadisi haka nuna aka wakala. Idza dakala ahadukum fil masjid fala yajlis hatta yarka'a raka'atayn.
aha. Ƙwarai da gaske. Yawwa, in zama za ka yi kenan ba ka zauna sai ka yi.
Yau.
Eh.
Amma kamar yadda ya ce in ka shigo kai wani buƙata ne, za ka shigo kai buƙata ka kai ta ne. Ƙwarai da gaske haka nan ne.
Akaram kallah, yanzu kana ciki sai kai kana da wata buƙata, misali ko shiga dushi da ka zo ka sake jaddada alwalarka. Yanzu in ka shigo sai ka sake wannan nafila ko?
Eh, ba dai zauna ba za ka yi.
Zauna za ka.
To za ka yi. Ko shi ma akwai wani hadisi.
Malaman malaman ce magana wadda aka ce manzo Allah bai raya dare duka sai dai kaɗan. To abin tambaya ana niyyar kamar ba so da kai ta yi kullum haka nan ko ana niyyar sai inda wata buƙata.
Shi annabi Muhammad sallam kaga bai ma yi ba sai da wasu buƙatu.
Ta.
Misali kuma buƙata na abin da ya shahi al'umma baki ɗaya. Kamar raya dare baki ɗaya, kai karan kanka jikinka yana da haƙƙi, ka cuta ma jikinka.
Mm. Mm.
Tun bayan isha'i ka kama ƙiyamun laili har asuba.
Kuma ba ka karewa kuma misali.
A ai kun tuna hadisin musunan sahabin na malam
Wannan wanda ya
dan uwan Salman al-Farisi.
Aha. Wanda manzo Allah ya ce inna jasaduka alayka haqqan wal ahlika alayka haqqan.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, sunan sahabin na manta sunan shi, ranar nawa ne ya tunatar da ni sunan shi.
A ban sani. Malam ya riga ya
Da ya zo ya tarda ɗan uwan shi, shi kawai ba ruwan shi da matar shi, kwana yake yana ƙiyamun laili. Da matar ta gaya mai yana zawa ce mai zamna, ya tashi zai ƙiyamun laili ya kamo hannu ya zamna. Ca ya motsa ce zamna, dole sai an koya mai sunna da ƙarfi tun da baya ji. Da ya ce mishi jikinka yana da haƙƙi a gare ka, iyalanka suna da haƙƙi a gare ka.
To ka ba kowanne haƙƙin shi mana. A musulunci bai dace ka ɗauki kayan da suka yi ƙarhinka ba. Ka ji ko? A ka ga zuwa da ta kirki ba? Eh, jikinka yana da haƙƙi. Kalli ibadan ma bai dace ka kwashi wani. Annabi ya ce kai ba wanda kake da iyawa ma ka yi, kakka yi, saboda in ka cika yin ta za ta cire ma karsashi na ibada. Haka nan ne ko? Hadisin nan muka karanta wancan satin ko? Likulli abidin shirra, kowane bawa yana da iyakar shi, abinda kake jin daɗin shi na ibada. In nafila biyu kake yi a dare hankalinka kwance, to kai bin nan. In ka san in kai huɗu ko biyar za ka takuruwa, ko kuma in ka yi ba kai ne ba tare da galmi ba, to ka bari. Haka annabi ya ce ko? Ya ce aikin da Allah ya yi so shine aikin da aka dawo kan shi komun karamcin shi. Shi yasa musulunci ba zai ɗora ma rai ba sai abin da yake iyawa.
To malam, kamar nan an ci annabi yana wata nafila yayi da yawa wani lokaci, wata sa'i kamar sunna shi, wata sa'i yayi da yawa, wata sa'i yayi kaɗan. To a nan wurin malam ya zama cewa kai a ɗabi'a ko kuma a abin da ɗinka rauninka, in ka ce sai ka bi sunna wacce da yawa ɗin wanda aka ce annabi ya yi, za ka samu ko kuma ka gajiya da ka so ɗaya sau biyu ka haƙura, to ya kamata ka yi. Tunda an ce ana so ka abin da kuma za ka dawama, to kuma kai in ka ce za ka bi sunna ka ce ka goma ka yi ka yi sha abin da za ka.
A'a, daman ba sunna ka bi ba. Ai sunna annabi ya ce za ka iya raka ɗaya ma. Eh.
To kamar abin nihi na malam, kamar ba laifi ba ne kuma in ka riƙe ɗaya kai tunda a sunna an ce ana so kai wagga ba lokaci ka ƙara wata kuma ka riƙe ɗauki wata, ni shine nake nihi.
Za ka sassauyawa ne. Misali, ƙarshen ƙololuwa ne 11. Kenan za ka iya yin ɗaya, za ka iya yin uku, za ka iya yin biyar, za ka iya yin bakwai, za ka iya yin tara, za ka iya yin 11. Daga gare ka, amma kaka wuce 11. 11 shine ƙarshe. Mahi ƙaramta kuma ita ce ɗaya.
Kamar da malam lokaci abin da nake yi shine yanzu ai
To,
Malam, lokacin yayi na can tambayar shi.
kaga an je eh to yawa.
Dakata, kai ka ce tambayar ka ta ƙarshe.
Mm.
Tambayar me kai lokacin da ake tambaya kamata yayi har lokacin da mutane har tambaya ta kai ta ishe su. Kuma aka yi tambaya saurarawa ake.
ya
Kuma gobe in aka sake zuwa karatu sai a sake tambaya.
Mm.
yanzu menene tambayar ka?
Kai kamar za ka kai sai ka dangane malam ga katanga.
Mm.
Ai shi abin da yake son ya gane.
Shi da shi an ba shi.
Ka gane abin da yake son ya gane shine ai sunna shi yana ganin kamar tunda an ce ana son a raya, shi kuma ana son a dawwama akan abu.
Me yake so ya gane? Na'am.
To shi yanzu yanda yake so kamar mai yawa ɗin nan in ya ga ba zai iya mai yawan ba.
Eh.
To ai amsa ba za a bace kai a aboki kenan abin da za ka yi shine yau radda ka ji ka gam kana iya mai yawa ita mai
Mm.
Yawa.
yawa ɗin.
Mm.
Radda ka ji kun ba ka
Rada
Aikin ake so ka dawwama ba nombar nafilolin ba, aikin
iya mai yawa ɗin sai ka yi kaɗan. Shikenan ai ka gane.
yawa.
Ba kullum za ka ta yi ba.
ne ake so ka dawwama kana yi.
Rada kuma ka ji kana jin yunwa, in kai ɗaya sai ka bi tabarma.
Yawwa, sai ka yi mai yawa
Aikin ne ake so ka dawwama kana yi ba wai yawan nafilolin ba.
A rada ka ci zabi kuma. To subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Lokaci ya ni ma da na ƙara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.